بسم الله الرحمن الرحيم. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم: ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف؟ فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ ادرنا بهذا المعذر والتعرف من الله بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله, muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da fallansa ya sake da mu wannan zawiya mai albarka domin ci gaba da wannan tafsiri wannan suratu Yusuf aya ta 80. A yau 25 ga watan Ramadana shekara 1443, wanda daidai da 26 ga watan April shekara 2022 miladiya. Alhamdulillah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaito mana abin da yan uwan Annabi Yusuf suka faɗa, wato falam mastai'asu ya isu minhu, yayin da suka yebe tsammani daga Annabi Yusuf alaihi salam, suka ga lalle ba zai ba su dan uwansu ba, khalasu itazalu najiyan, sai suka koma gefe suka ringa ganawa, wato sashin suna ganawa da sashi. Babban su a shekaru shine Rabilu, kuma babban su sai alam ta'lamu, shin ba ku sani ba ne, annabakum aka zalaikum mawqikan, mahaifi riƙe alƙawari, ahadan alƙawari min Allah, daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Lokacin da suka ainihin keɓance suna ganawa, sai ya ce musu, sai wasu daga ciki suka ce kawai mu tafi, tunda ya yi sata kuma an kama yi sakamakon sata suka yi. Sai Rabilu ya ce a'a, kada ku manta fa, kar ku faɗi haka, kun manta mun ɗauki alƙawari wurin baba, saboda haka sannan kuma a wa min qablu ma farattum fi Yusuf, sannan abin da ya faru a baya da suka kuka yi sakaci ga Annabi Yusuf alayhi salam hatta da'a, har ya bata. Saboda haka falan abraha, ai ana la ufariqu hazihi al-ard, ni ba zan rabu da wannan ƙasa ba, wato ƙasar Masar, hatta ya azana li abi bil auda ilayhi, har sai in babana ya mini izini in dawo gare shi, aw yahkum Allahu li bil khalas yaqi, ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunci gare ni da kutar da dan uwana, saboda Allah wa huwa khairul hakimin, shine fiyayyen masu hukunci tabaraka wa ta'ala.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Shikenan, ya ce shi ba zai bar wannan ƙasa ba. Ya ce to don kun koma ku gaya baba, faƙulu ya abana inna ibnaka saraq, ku ce ya baba lallai ɗanka ya yi sata, wa ma shahidna alaihi bisaraka, amma mu ba mu shaida gare shi kan wannan sata ba, saboda Wato ba mun shaida kansa kan wannan sata ba, illa bima alimna, sai da abin da muka sani, wato tayaqqanna min mushahadati sa'i fi ralihi, mun shaida haƙiƙa mun ga sa'i, mudun sarki, a cikin kayansa. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin, alhali kuma mu ba mu kasance muna kiyaye abin da ya buya ba, wato ba mu sani ba lokacin da muka riƙe alƙawari a kanka cewa za mu dawo da shi, ba mu san cewa in mun tafi da ɗankan nan zai sata ba. Saboda haka was'alil qaryati allati kunna fiha, ay hiya Misr, ka tambayi garin da muka fito ciki, wato garin Misra, ka aika wani wanda kai da shi je Misra ya tambaye su. Wal iru allati aqbalna fiha, sannan ka tambayi mutanen Kan'ana, wato mutanen runduna da muka tafi da su, jama'an Kan'ana wanda muka tafi da su. Saboda haka wa inna lasadiqun, lalle abin da muka faɗa ma gaskiya muke yi. Saboda haka ko ka tambayi shaidu ma za su tabbatar ma da cewa lalle abin da muka faɗa gaskiya ne.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا، إنه هو العليم الحكيم.
Annabi Yaqub alayhi salam sai ya ce bal sawwalat ay zayyana lakum anfusakum amran, wato rayukanku ne suka kayata muku wani al'amari, fa'altumuhu, da kuka aikata. Wato ittahamahum lima sabaqa minhum min amri Yusuf, ya tume su saboda abin da ya riga ya kan lamarin Annabi Yusuf alaihi salam. Amma sai ya ce fa sabrun jamilun, ba abin da za a yi sai haƙuri mai kyau. Annabi Yaqub salihun, mutumin kirki ne, salihi ne, la yaqulu illa sabrun jamil, ba abin da zai faɗa sai dai ce haƙuri mai kyau. Asallahu an ya'tiyani bihim jami'an, da sannu wato ina ƙauna wurin Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo min su gaba ɗaya, da Yusuf ɗin da Binyamin da Rabilun gaba ɗaya za su dawo gare ni, saboda shi Allah innahu huwal alimul Hakim, Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne da halina, sannan hakimun, gunin hukunci cikin ayyukansa tabaraka wa ta'ala.
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
Shikenan Annabi Yaqub alaihi salam sai ce ya asafa huzni ala Yusuf, ya bakin ciki na kan Yusufa, ya tuna bakin cikin sa na Yusufa, saboda ga wani bakin ciki sabo ya zo ya fa'i masa wannan wancan bakin ciki da ya gabata na Yusufa. Wa biyadda ainahu, sai idanuwansa suka yi fari, wato duka ainihin bakin idon ya juya ya dawo fari saboda kuka, min huzni, min shiddati huzni, saboda tsananin bakin ciki na ribuwa da Yusuf alaihi salam. Wa huwa kazim ay magmumun ay makrubun daiman, a kowane lokaci yana cikin bakin ciki. Saboda haka wato ya zamanto kana huzunuhu yusawi huzunu sab'ina takla, wato bakin cikin da yake yi yana daidai da bakin cikin mata wanda suka rasa 'ya'yansu, suka yi ainihin bari suka rasa 'ya'yansu guda 70, yan hada bakin cikin da Annabi Yaqub alaihi salam yake yi. To saboda haka ya zamanto bakin cikin yayi tasiri ƙwarai da gaske a cikin lamarinsa.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما تعلمون. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
A qalu, suka ce masa wallahi rantsuwa da Allah, wato la taftau kenan ana kaddara la, baka gushe ba kana ambaton Yusufa, wato hatta takunu haradan ay mushafan lalak, ba gushe ba kana ambaton Yusufan nan har ka kai ga sharafa lokacin mutuwa, saboda tsananin ciwo da ya same ka na son Yusufan nan. Aw takuna min alhalikin, ko kuma kasance cikin wanda za su halaka, to wanda za su koma ga Allah. La tazul tazkuru Yusufa ta tamuta fakat, ba gushe ba kana faɗan Yusufan nan har ka mutu. Qala lahum, sai ya ce musu innama ashku bathi wa huwa huznuna wa huwa azimul huzni, ban gushe ba ina kukan bakin ciki na mai girma, wa huwa alhuznu shadid, wato bakin ciki mai tsanani, allazi la yumkinu katmuhu kitmanuhu, bakin cikin da ba zai yi ɓoye shi ba. Wa huzni ila Allah, da kuma bakin ciki na wanda yake ƙarami ga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda wato ban gushe ba, la ila ghairi, ina kukan wannan bakin ciki ne ga Allah, ga gaba ga wani Allah ba, saboda fa wallazi tantafi shakwa ilayhi, domin ga Allah ne idan an kai koka, kukan take amfani. Wa huwa wa alamu min Allah ma la ta'lamun, amma na san abin da ba ku sani ba a cikin lamarin Allah, akan cewa mafarkin da Annabi Yusuf yayi tabbas ta tabbata, sannan Yusuf yana nan yana raye bai mutu ba, saboda haka na san abin da ba ku sani ba. Saboda haka an ce ya tambayi mala'ika mutuwa akan ya labarin Yusuf, ka ɗauki ransa ne? Yace a yana nan. Saboda haka ya ce ya san abin da ba su sani ba, sannan yana da yaƙini mafarkin da Annabi Yusuf ya lalle sai ya tabbata. Saboda haka ya ce ya baniya izhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi, ku tafi ku je ku bincike Yusufa da dan uwansa, izhabu watlabu khabarahuma, ku je ku nemi labarin su, wala tai'asu min rauhillahi, kada ku ebe tsammani daga raman Allah Tabaraka wa ta'ala, innahu la ya'asu min rauhillahi illa qaumul kafirun, domin ba masu ebe tsammani daga ramar Allah sai mutane kafirai. Wan dalaquna wa Misra, sai suka tafi Misra suna binciken labarin Annabi Yusuf alaihi salam.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Suna zuwa Misir sai suka samu Annabi Yusuf alaihi salam. Da suka same shi sai suka ce masa, wato suka gaya Annabi Yusuf alaihi salam, qalu ayyuhal azizu, ya kai wannan sarki, masana wa ahluna ad-durru, ad-durru alju, hakika yunwa ta same mu mu da iyalanmu gaba ɗaya, wajina bi da'atin muzjatin, mun zo maka da wasu yan kuɗi wasu wanda suke ainihin kaskantattu, wanda suke koma baya, saboda koma baya ne kuɗa da suke ba za a kula da su ba. Fa aufi lana alkhaila, ka cika mana mudu, wa tasaddaq alaina, ka ba mu sadaka, wato da ainihin afuwa na maida ka wato bil musamahati an radati a radati bidatina, kama na afuwa saboda tsufan wannan kuɗin namu, wato kai sadaka a gare mu. Inna Allaha yajzil mutasaddiqin, Allah yana saka wa sadaka, wato yana ba su sakamako. Yayin da suka zo suka neman sadaka, Annabi Yusuf ya sani annabawan Allah bai dace a cikin lamarinsu a ce suna neman sadaka ba. To amma tunda ya ga har suka ce a bawa sadaka, to sai tausayi ya kama shi cewa lallai an shiga babban matsala, tunda annabawan Allah ba sa cin sadaka, amma har ta kai ga suna tambayan sadaka, to lallai wannan lamari lamari ne ya yi tsanani ƙwarai da gaske, tsananinsa ya kai. Ko kuma wasu malaman tafsiri suka ce a sun shirya wannan hikima ne saboda wato su gane idan Annabi Yusuf ne wannan sarki, tun daga abin da ya faru ya turo da ya taba shi yana sacewa, ya taba Rabilu yana sacewa, to idan shi ne suka ce masa sadaka, gane cewa su lalle ba sa cin sadaka. Ko kuma a sun zo ne su gane kaman uyun ne suka zo mutahassisin, suna bincike saboda su tabbatar da labarin Annabi Yusuf, tun da Annabi Yaqub ya ce su bincika, to sai suka zo da wannan siga na neman sadaka, suka zo da tsofin kuɗi wanda ba damu da su ba. Saboda haka Annabi Yusuf da ya ji wannan cewa suna neman sadaka, shikenan sai zuciyarsa ta ainihin sai ya sanar da sai
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Annabi Yusuf alaihi salam sai ya ce musu, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa, shin kun san abin da kuka yi wa Yusufa min ad-darbi, na diga dukansa da kuka dinga yi, wannan ya mangare shi tunan, wannan ya mangare shi tunan, wal bai, da kuma sai da shi da kuka yi, wa ghairi zalik, da wani wannan, wato jefa shi a rijiya da kuka yi, wa akhihi, da kuma abin da kuka yi wa dan uwansa bayan rabuwa da Annabi Yusuf, kuka ci gaba da ainihin tozarta dan uwansa kuma, iz antum jahiluna ma ya'ulu amru ilayhi, A yayin da ku ba ku sani ba ta yadda lamarin Annabi Yusuf zai koma. Qalu, sai suka ce masa, wato ba da ma'ana arafu lamma zahara lahum min shama'ilihim, bayan ya bayyana musu kamannin Annabi Yusuf alaihi salam, a innaka anta Yusuf, kai ne Yusufa? Sai ya ce ana Yusuf. Annabi Yusuf alaihi salam sai ce musu lalle ni ne Yusuf, wa hadha akhi, wannan kuma dan uwana ne. Saboda haka sun gane Annabi Yusuf ne alaihi salam da wasu dalilai, duk da rabonsu da Annabi Yusuf lokacin ya ja. Saboda haka lokacin da ya kama Bunyaminu, Raubilu ya yi fushi, shine babban su, ya kasance kuma suna da ƙarfi, suna da wani sirri mai girma. Ɗayansu wa iza sa asqaran nisa kullu ajnihatihinna, idan ɗayansu yayi ƙara dukkan mata da suke da ciki za su zubar da cikin su. Saboda haka suka tsoratar da Annabi Yusuf haka, suka ce masa ka ba mu ɗan uwanmu, idan ba haka ba za mu yi wani irin ƙara, ƙaran da za ta halaka garin nan gaba ɗaya, duk wata mai ciki za ta ainihin aihu. Ko kuma wato wasu daga cikin suka ce tunda su 10 ne, wato kasuwannin Masar kuma a wannan lokaci guda tara ne, suka ce to Rabilu sai ya ce mutu kowa je ya watsar da kasuwa ɗaya, ni kuma ku bar ni zan gama da sarki. To saboda haka ya fara wannan kumburan nasa, wato Annabi Yusuf alaihi salam ya tura ɗansa, idan ya taba shi sai ya sace. To wannan kadiya da ya faru sun sani auladul Kan'ana, su ainihin ƴaƴan Kan'ana, tazunnuna annal quwwata indakum, sun kuna zato cewa ƙarfi ku kaɗai ne kuke da shi. Da annabi da suka ga abin da yake tare da Annabi Yusuf na ƙarfi, sai suka gane cewa lalle wannan ayi naka anta Yusuf, lalle kai Yusuf ne. Qala ana Yusuf hadha akhi, ya ce to Yusuf wannan shine dan uwana. Wato wannan abubuwan da suka gani suka tabbatar. Ko kuma wasu malamai sun ce Annabi Yaqub alayhi salam ya rubuta wa Annabi Yusuf wasiƙa. A wasiƙan ya ce Bismillahir rahmanir rahim, min Yaqub Isra'ila Abdullah bin Ishaq zabihu lahi bin Ibrahim Khalilullahi ila aziz Misra, amma ba'd fa inna qaumun wukila alaina albala, jaddi Ibrahim ulqiya fi nari hatta agathahu Allah fasarat bardan wa salaman alayhi, wa bi Ishaqa sullida alayhi azzabu hatta fadahu Allah bi zabhin azim, wa ana Yaqub kana indi waladun huwa ahabbu auladi ilayya, fazahaba bihi ikhwanuhu faqalu innahu halaka fil bariyya, wa baqiya indi akuhu al-asghar tasalla bihi, wa qila innaka amsaktahu indak wa tadai annaka annahu sariqun wa inna la nasriqu la nadu sariqan. Ya rubuta wannan wasiƙa da sunan Allah mai rama mai jin ƙai daga bawan Allah Yaqub, shine ɗan Ibrahim, zuwa ga sarkin Misira. Ya ce mu mutane ne da Allah ya ɗora muna bala'i, kakanmu Annabi Ibrahim an jefa shi a cikin wuta, har Allah ya kawo masa taimako daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, wato wutan ta zamanto salama, aminci da sanyi a gare shi. Sannan babana Annabi Ishaq an sallada yanka a kansa, Allah ya fance shi da rago mai girma. Ya ce haka ne Yaƙub, ina da ɗa shi na fi so a cikin ƴaƴana, amma ɗan uwan suka tafi da shi suka ce ya halaka a cikin jeji. Sai zama akwai ƙaninsa ɗan uwan wannan yaro na da suka ce ya halaka a jeji, ina ebe kewa da shi, nan ma suka zo da shi suka ce ka kama shi, wai kana zargi cewa ya yi sata, mu kuma ban ma sata, sannan ban ma haifan wanda yake sata. Shikenan da wannan ainihin ya ce ka dawo min da ɗana ka sake shi, idan ka sake shi zan ma addu'a ka yi albarka a cikin rayuwarka, idan kuma ka ƙi adawu alaika bi da'wati tudrika sabi min aqabika, zan ma addu'a mummunar addu'a wanda za ta riske har ɗa na bakwai a cikin jikokinka idan ka ce ba za ka sake shi ba. Shikenan Annabi Yaqub da ya karanta wannan barawa, wato wannan wasiƙa, sai ya juya sai ya rubuta masa wasiƙa shi ma, Bismillahir rahmanir rahim, min Yusuf maliki Misr, daga Yusuf sarkin Misra, wato abin da ka ambata daga ainihin athar na abaika salihin, wato tarihi ko gurbi na ainihin iyayenka salihai, Allah ya jarrabe su suka yi haƙuri. To Allah Tabaraka wa ta'ala da suka yi haƙuri sai ya ainihin ya taimake su. To kai ma ka yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Saboda haka da ya juya kamar yadda iyayenka Annabi Ibrahim ya yi haƙuri, Annabi sai aka yi haƙuri, sun yi haƙuri, Allah ya ainihin ba su nasara. To kai ma ka yi haƙuri akan wannan ɗan naka. Da ya karanta wasiƙan sai ce hazi laysa min rasailil muluk, haza wato wannan wasiƙa da aka kawo mini ba irin wasiƙar sarakuna ba ne, a'a, laysat hazihi risalatu malik, haza kalamul anbiya, wannan ba wasiƙar sarki ba ne, wannan maganan annabawa ne. Haza Yusuf, wallahi wanda ya rubuta wasiƙar nan Yusufa ne, irin wannan maganan ba zai fito bakin sarki ba. Haza Yusuf, suka ce wannan Yusufa ne. Sai jikokinsa da wanda suka saura tare da shi na yayansa sai suka ce annaka majnun, akwai dai wani abu da yake damun ka har yanzu na tuna Yusufan nan, har kana ainihin wasu abubuwa, saboda haka ke faɗan irin wannan magana.
Shikenan suka gaya masa haka, sai ya ce:
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Annabi Yusuf sai ya ce musu: laqad manna Allahu alaina, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana baiwa, innahu man yattaqi, cewa duk wanda ji tsoron Allah, ya kafulla yakfalla, ya tsoyi tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yasbir, yayi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajral musinin, Allah ba zai tozarta ladan masu isani ba, masu kyautatawa. Sai su kuma suka ce masa: qalu tallahi, mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, hakika Allah ya zaɓe ka akan mu, bil mulki wa ghairihi, Allah ya baka mulki, ya baka wani mulki ma, Allah ya ma nimomi masu yawa. Wa in, wato wa in manansa inna kunna la khadiin, wallahi mun kasance mu masu kuskure ne, afimina min amrika, mun yi kuskure matuƙa kan al'amarin ku. Annabi Yusuf ya ce musu: la tazriba alaikum al-yawm, ba zargi a gare ku a yau, wato la ataba alaikum, ba wani zargi. Kasahu bizikr li annahu madanatu tathrib fa ghayyaruhu fa ghayruhu aula. Annabi Yusuf alayhi salam ya keɓanci zargi saboda wannan lokacin zargi ne, za su tuna irin abin da suka masa, abubuwa marasa daɗi. Amma sai ya ce: to ku bar wannan maganan tan ta wuce, ai saboda kun jefa ni a rijiya ne, kun min abin da kai, shine dalilin zama wannan abin da na yi. Da kun bar ni a gida da ban zama haka ba. Saboda haka ba zargi a gare ku, wato akan ainihin lamarin ku. Saboda haka ya gafirallahu lakum, Allah ya gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin, shine mai jinkan masu jinkai. Wa sa'aluhum an abihim, Annabi Yusuf sai ya tambaye su akan mahaifinsu. Qalu, sai suka ce: zahaba ainahu, ai idonsa sun tafi saboda kuka da yake akan Annabi Yusuf. Shi ma sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi fato Makkata, abubuwan da mutanen Makka suka masa na ainihin abubuwa marasa daɗi da a ainihin ɗaure, wato abin da Fulani suke cewa fulaku, da suka yi manzo Allah sallallahu suka hana dukkan abinci da wani duk mu'amala ai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Karshe suka kore shi. Lokacin da manzo Allah zai bar Makka, ya ce: Allah, za su fidda ni daga garin da mafi soyuwan gari a wurina, Allah kai ni garin da ka fi so. Saboda haka, amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya mallaki garin Makka, suka zo suka taru, suka ce to manzo Allah ya tara su, ya ce: me kuke zato yau zan yi da ku? Kuka ce: mun san kai karimi ne, dan karimi ne, kaza kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tasriba alaikum al-yawm, ni ma na faɗi irin abun da dan uwana Annabi Yusuf ya faɗa, babu zargi a gare ku, isabu wa antum tulaqa, ku je na sake ku, na yafe muku. To Annabi Yusuf da ya faɗi wannan sai ya ce musu: to isabu bi qamisi hada, ku tafi da wannan riga tawa, shine rigan Annabi Ibrahim alayhi salam wanda aka sa masa lokacin da aka jefa shi a cikin wuta. Annabi Yaqub alayhi salam ya sa wa Annabi Yusuf wannan riga lokacin da yan za su tafi da shi, aka jefa shi da wannan riga a cikin rijiya. Mala'ika Jibril ya zo ya same ta a wuyansa, dama an rataya masa ita kamar abun wuya ne, su ba san menene ba ne, suka bar shi da wannan abun wuyan. Da Annabi da Jibril ya zo ya ce masa: ai wannan rigan mahaifinka ne, wato Annabi Ibrahim kakanka. Saboda haka sai ya warware masa ita, ya sa masa wannan riga. To da ya ainihin sai ya zama rigar tana amfani a wurinsa, sai ce: ku tafi da wannan riga zuwa ga, saboda darajar rigan, wato duk wani wanda yake cikin wani jarrabawa na bala'i, don rigan ta shafe shi to sai ya samu waraka. Saboda haka fa alqahu ala wajhi abi, ku jefa wannan riga a fiskan babana, ya ce basiran, zai dawo yana gani, wato yasiru basiran, zai dawo yana gani. Haka dama duk abubuwa na annabawa da mutanen kirki, tarikansu ana samun albarka a gare shi. Duk wani abu da aka ce annabin Allah ya bari ko ni bawan Allah cikin mutanen kirki, abubuwan da suka yi mu'amala da shi, to lalle suna da albarka ƙwarai da gaske. Duk mai albarka yana neman albarka cikin waɗannan abubuwa. Shi yasa Annabi Yusuf, duk da shi annabi ne, amma bai ce bare ya addu'a daga nan Allah ba babansa lafiya ba, saboda ya nuna maka cewa abin da yake na annabawa yana da albarka. Yace kai masa wannan riga, ku jefa ta akan fiskan, zai dawo yana gani. Albarkan wannan riga da Annabi Ibrahim ya sa ta, Annabi Ishaq ya dan gaje ta, ko kuma an masa ta gaje ta wurin Annabi Yusuf. Albarkan wannan rigan za a samu waraka. Kuma haka kuma lamarin yake a wurin magadan annabawa, wato bayan Allah waliyai. Akwai wani babban bawan Allah, Sheikh Ahmadu Rufai, wanda ya Ishimawi dan ɗariƙar sa ne, ɗariƙar Rufaiya, wato yana Baghdad ne. Yana da walittaka ƙwarai da gaske da karama. Daga cikin karamominsa, idan mutum ya karɓi ɗariƙar sama zai riƙe wuta, wuta ba za ta shafe shi ba. Wato karama tana bayyana tun a zahiri, tun a duniya. To sai Allah bai bashi aihuwa ba sai ya mace guda ɗaya, Sheikh Ahmadu Rufai, yassa guda ɗaya mace. Da ya zo zai koma ga Allah, sai ya ɗauki wata jubbarsa, wata alkibbarsa, ya sa wannan alkibban ya yi zikiri.
Zufansa ya jika wannan riga, sai ya cire ta a jikin, sai ya shanya ta ta bushe. Sai ya ce sa ki wannan rigan, karki yadda ruwa ya tabbata. Idan zai baki da za ki haifi ɗa namiji, zai zama malami. Idan ya zama malami, duran da ya yi aure, cikin kayan da zai saka ranar aurensa, ki ba shi wannan jubba, wannan riga ya saka ta. Shikenan ta ɓoye wannan riga, ba ta yadda ruwa ya ƙara taɓa wannan riga ba, har ɗanta ya girma kuma ya tashi cikin karatu kamar yadda kakansa ya faɗa. Shi kuma kakansa ya rasu, Shehu Ahmadu Rufai ya rasu. Da wannan bawan Allah ya girma, ranar aurensa sai ta kira shi, ta ce to akwai wasiya da kakanka ya yi, ga wata riga nan, ya ce ranar aurenka ka saka. Ya ce to wannan tsohuwar riga kuma mutum na ango a ce ya abun nan ya sa wannan riga. Ce to amma dai baka san me sirrin ba da ya ce ka saka. Ya ce to shikenan. Sai ya saka ta a ƙasa, ta zama ita ne kusa da jikinsa. Sai ya sa kuma kayan adonsa na aure, ya saka wannan riga. Aka je wurin ɗaurin aure, shikenan ya haɗa zufa, yana haɗa zufa sai ta jike ta da wancan zufan kakan nasa. Zufan na haɗuwa, shikenan sai ya samu fatul akbar. Daga nan ya samu fatahi na ma'arifa, fatahi na ilmi, abubuwa da yawa futuhat suka samu albarkan wannan riga da ya saka na Sheikh Ahmad Rufai. To haka nan bayan Allah suke, duk wani abu da aka ce mutum bawan Allah ne, to athar nashi. Akwai bawan Allah da yake ibada a wani wuri a masallaci, da aka zo rusa masallacin, wannan wuri da yake ibada, da yake zama gefen da ya zaba, sarki ne ma, amma waliyi bawan Allah ne. Wannan gefe da yake zama na jinginuwa da gefen bangon, aka yi aka ya kasa rusuwa saboda babban bawan Allah da yake zama a wannan wurin. To bayan Allah suna da wannan abubuwa, athar nasu yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Saboda haka ya ce idan kun jefa, mahaifinmu zai dawo yana gani, kuma hakan ya kasance. Na'am. Wato ni bi alaikum.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Shikenan Annabi Yusuf sai ya ce wato ni bi alikum ajma'in, ku je ku zo min da iyalanku gaba ɗaya, duk mutanen gidan ku zo min da su. Falamma fasalatil iru karajat min irsh misr, wato yayin da wannan jama'a suka bar ainihin Arish, wani gari ne a Misra, sai Annabi Yaqub alayhi salam sai ya ce musu lamma hadarat liman hadara bainahum auladi bani auladihim banihi wa auladihim, wanda suke tare da shi na yayansa da jikokinsa, sai ce inni la ajidu riha Yusuf, wallahi ni ina jin kamshin Yusufa. Domin sun fita daga wannan gari Arish din, tsakanin Misra da Sham inda suke tafiyan kwana 3 ne ko tafiyan kwana 8 ko kuma sama da haka. To Annabi Yaqub alayhi salam wannan wurin sai ya ji kamshin Yusufa, saboda ya ji kamshin aljanna, kuma ya sani a duk duniya ba wanda yake da wani abu da yake da alaka da aljanna sai Annabi Yusuf alayhi salam, saboda shi ne yake da wannan riga, rigan da aka ɗauko ta daga cikin aljanna. Sai ce wallahi ina jin kamshin Annabi Yusuf, laula an tufanniduni, ba don dai kada ku wawantar da ni ba, tasfahuni, ku ce min na ina da wani abu na wauta, wato wallahi tasaddaqu la tasaddaqu la saddaqtumuni, wallahi ku gaskata ni ina jin ainihin kamshin Yusuf. Qalu, sai wa'annan yara suka ce tallahi, rantsuwa da Allah, innaka lafi dalalikal qadim, wallahi kana cikin kuskuren kannan jimimme a ainihin zartewa, wato matuƙar soyayya na Annabi Yusuf alaihi salam da kuma ƙaunar gamuwa da shi bayan tsawon rabuwa da kuka yi, har yanzu kana cikin wannan hali na tunanin Yusufa.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Qala sawfa.
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce falamma an jaa al-bashiru, yayin da mai albashir ya zo shine Yahuza, saboda ya ce ku bani wannan riga in kai, saboda ni ne na kai rigan jinin Annabi Yusuf. So akwai wannan bakin ciki a jikin a zuciyan babana, In je in faranta maka, faranta masa, kuma in kai masa riga cewa Yusufa yana raye, saboda in warware wannan bakin ciki. A nan malamai suke cewa to duk wanda ya san ya aikata sabo a wani wuri, to ya koma wannan wurin ya aikata aikin alkhairi. Idan je ran tashin kiyama, wurin zai ba da shaida cewa ka saba wa Allah wannan wurin, sannan kuma ya ba da shaida cewa ka yi da'a, ka yi aikin tuba wa Allah wannan wuri. Allah sai ya ce to kin kan ke hukunci an gafarta masa. To saboda haka wato sai ce a bashi wannan riga ya kai rigan. Da ya je alqahu daraha alqamis ala wajhihi, sai ya jefa wannan riga a fiskan Annabi Yaqub alayhi salam, fartar da raja basiran, sai ya dawo yana gani. Da ya dawo yana gani, kala sai ya ce alama qul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, ban gaya muku cewa na san abin da ba ku sani ba? Ai abin da na baku labari cewa Annabi Yusuf yana raye, saboda akwai lamuran da ni na sani ku ba ku sani ba. Na farko dai mala'ikan mutuwa ya zo, na tambaye shi, ka karɓi ran Yusufa? Ya ce a'a, bai karɓi ran Yusufa ba, Yusufa yana raye. Saboda haka Annabi Yusuf yana da ilimi cewa Annabi Yusuf yana raye. Abu na biyu, wato kura ta zo masa, ya tambaye ta, ke ka cinye min ɗana Yusufa? Ya ce a'a, ba zai ta cinye ɗanta Yusufa. Ta ce ina neman tsari, a ma'azalla an na'kula shatin fi hayyika wala siyama ladika, muna neman tsari ga Allah a ce mun cinye ɗanka, kai ko ma akuya wacce take garinka, kai annabin Allah, muna neman tsari a ce kura ta cinye akuyar garinka, bellintana kuma ɗanka. Saboda haka a'a, ba mu cinye ɗanka ba, ɗanka yana raye. To yana riƙe da wannan. Abu na uku, ru'ya, mafarkin da Annabi Yusuf yayi cewa su masujjada, ya san tabbas wannan duniya ba zai koma ga Allah ba sai Allah tabbatar da wannan mafarki. Saboda wannan dalilai guda uku ya tabbatar cewa ya san Annabi Yusuf yana raye. To wannan yara sai suka ce qalu ya abana astaghfir lana, ya mahaifi babanmu, ka nema mana gafara, zunubana, zunubanmu, inna kunna khadi'in, lalle mu masu kuskure ne. Kala sai Annabi Yaqub ya ce sa astaghfir lakum rabbi, da sannu zan nema muku gafara zuwa wurin Ubangiji na, innahu huwal ghafurur rahim, Allah shi mai gafara ne mai jin kai. Nan malamai suka ce dalilin da ya jinkirta shi bai gafarta musu kai tsaye kamar yadda Annabi Yusuf ya faɗa yayi ba. Na farko suka ce ya jinkirta ne ila suhur, zuwa lokacin suhur, kamar yadda muka yi magana jiya. Lokaci ne mai girma ƙwarai da gaske. Duk wanda yake neman wani abu a wurin Allah ko kusanci ko wani fatahi, to ya lizimci wannan lokaci, lokacin suhur, daga 3:30 ko kuma daga 4 abin da ya kasa zuwa ainihin wato sulusul lailil akhir. Yace to ya jinkirta addu'ansa ne, bai yi addu'an Allah gafarta musu ba sai zuwa wannan lokaci, aqrabu ila ijaba, saboda wannan lokaci ya fi kusa da amsawa, ana samun ijaba a wannan lokaci. Magana ta biyu, wasu malamai suka ce a ya jinkirta ne zuwa daren Juma'a. Daren Yusuf shine mafi da shi yake haƙƙi akan wannan aiki da suka yi na ainihin jefa shi a rijiya. Saboda haka ya ce zai ainihin nema musu gafara, amma sai ya da Annabi Yusuf alaihi salam. Nan malamai suka ce Annabi Yusuf alaihi salam ya fita da jama'a don ainihin tarba na mahaifinsa lokacin da ya ce su taho. To da ya fita, wa arsala ilaihim sab'una a baitan wa arsala ilaihim sab'una ba'iran, domin su mutum 70 ne, ya aika musu raƙuma guda 70 saboda su ɗauko kayan su da iyalansu gaba ɗaya su zo. Annabi Yusuf ya fita ya zai tarbe su. A ainihin dama da shi akwai bayi 4,000, hagu da shi 4,000, gaba da shi 4,000, baya 4,000, duka bayan Annabi Yusuf ne alaihi salam. Ya fita cikin mulki a cikin runduna, ya hau abun hawa, ya sa kambe, ya ainihin kusanto Annabi Yusuf, Annabi Yaqub alaihi salam. Ainihin suna wani irin take na ƙasarsu, su ma dawakai suna haniniya. Duka rundunan ta ainihin wata harakatin nasu harkatan kabira, jama'a suka yi wani irin ƙara, wato wani irin motsi, wani irin fareti, motsi mai girma, ka annal qiyamatu qarqamat, kai ka ce wani irin wato kai ka ce alƙiyama ne ta tsaya, saboda yadda suka zo wurin Annabi Yusuf alaihi salam da wannan Annabi Yaqub alaihi salam. Duk wannan wato nuna ne na Annabi Yusuf. Masha ala qadamaihi, da ya kusa mahaifinsa ya kusa, sai ya sauka ya tafi da kafafuwansa, hatta istaqbala walidahu, har ya zo ya fuskanci mahaifinsa Annabi Yaqub alaihi salam, ya yi sallama a gare shi. Da ya sallama ga Annabi Yaqub alaihi salam, sai ya ce masa, wato yana tafiya a kafa, sai ya ce Annabi Yaqub, waɗannan duka bayina ne, su bayi ne dubu, wato 16,000, duka bayi ne, amma duka mallaka na ne, duka na ‘yanta su saboda farin cikin haɗuwa na da kai.
Farin cikin cewa yau gashi Allah nuna min babana, saboda haka na yanta wannan bayi 6,000. Yace saboda haka ya yanta su gaba ɗaya saboda zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ya ce wannan wato gamuwan dan uwa da dan uwansa, gamuwar wato masoyi da masoyinsa, gamuwan annabin Allah Annabi Yusuf da annabi Yaqub, aka yanta bayi 6,000. Yace me zatonka ran da Allah zai gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran tashin kiyama? Gamuwar biliqai habibi sallallahu alaihi wasallam, gamuwar Allah da masoyinsa sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kan za a yanta abin da wato ba wanda ya san adadinsa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Falamma dakalu, falamma dakalu.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Falamma dakalu ala Yusuf, yayin da suka shiga Annabi Yusuf alayhi salam, awa ilaihi abawaihi, wato dan mai ilaihi abawaihi, ya taro iyayensa, qala udkhulul Misra insha Allah aminin, ku shiga Misra insha Allah wato kuna cikin amana da aminci. Wa rafa abawaihi.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان، من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي، إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم.
Annabi Yusuf alaihi salam ya ce ku shiga Misra insha Allahu aminin, wato kuna cikin aminci. Wa rafa abawaihi alal arshi, ya dora ainihin iyayensa akan ainihin gado na mulki. Wa karru lahu sujjadan, su kuma fa karru kullan wa sajadu tahiyyatu lahu fi zalika zaman, suka faɗi gaba ɗaya suka yi sujada, gaisuwan su kenan a wannan lokaci ne. Wa qala ya abati, Annabi Yusuf alayhi salam ya ce ya baba, haza tawilu ru'yaya min qablu, wannan fa shine fassarar mafarkin da na yi tun daɗin can, wancan mafarkin da na yi ga fassarar ta nan ya bayyana. Saboda haka hazihi ru'ya allati ra'aytu min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan, hakika Ubangiji na ya sanya ta zama gaskiya. Saboda haka kada hasana bi, wato Allah tabaraka ta'ala kyauta hasana biya ilayya, wato hasana ilayya, Allah ya kyauta gare ni, iz akhrajani min as-sijni, yayin da ya fitar da ni daga ainihin kurkuku. Annabi Yusuf bai ce iz akhrajani min al-bi'ri ba ko min al-jubbi ba, bai ce lokacin da Allah ya fitar da ni daga rijiya ba, saboda kar ƴan uwansu su ji kunya. Saboda haka ya ce in Allah, lokacin da Allah ya fitar da ni daga wato kurkuku, sannan bayan fitar da ni daga kurkuku ya bani mulki. Ya faɗi wannan shukuran lillahi tabaraka wa ta'ala, godewa Allah, ya tuna ainihin fitowansa daga kurkuku. Wa ja'a bikum min albadwi, Allah ya kawo ku daga ƙauye, min ba'di an anzaga afsa da shaytan, bayan shaytan ya ainihin shiga tsakanin da tsakanin ɗan uwana. Inna rabbi, ka sani Ubangiji na, latifun, wato mai tausawa ne, lima ya sha'u, ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so. Innahu huwal alimu bi khalqihi, Allah masani ne ga halittansa, hakimu kuma gwani ne tabaraka wa ta'ala fi sunihi, a ainihin aikinsa. Itazara lahu, Annabi Yusuf alaihi salam wato ya kawo hanzari li ikhwatihi, ya yan uwansa, yayin da ya tambaye su, wato an qala lahum, ya ce musu antum fa'altum li shay'an kabiran, wato ku kun aikata min wani babban lamari, domin ana kuntu asma'u da'iman, domin ni na jima kullun ina ji subhanallah hadha kana abdan faqad sara malikan Misra. Da yawa ana gaya min cewa wannan fa bawa ne, gashi yanzu ya zama sarkin Misra. To amma da kuka zo ku ƴan uwana, mutane suka gane cewa ku ƴan uwana ne, sannan kuma ni ma wato ni ba wai bawa ba ne, ga iyayena ma, ga babana, ga mamana, to ummata an zo da su. Saboda haka wato wannan abun sai ya daga darajata, sai zaman to bawan da zai ƙara ce mini wato ni bawa ne, saboda an gane ni wato ba bawa ba ne. Wa qama indahu abuwahu 24 sana aw 17, lokacin da ya kawo Annabi Yusuf, Annabi Yaqub alayhi salam ya dawo wurinsa, ya rayu har shekara 24 ko shekara 17. Wannan kuma tsawon rabuwan Annabi Yusuf da Annabi Yaqub, shi ya ce malamai sun yi maganganu mabambanta, wasu shekara, wasu sun ce 40, shekara 40 ko shekara 80. Shi ya ce wa hadha huwa sahih, shekara 80 nan shi yafi inganci tsakanin rabuwansu.
Da haɗuwa suka yanzu shekara ta. Saboda haka wannan shine abin da yafi inganci, to sun bayan shekara 80 Allah ya haɗa su. To sai haka lokacin ya zo ainihin Annabi Yaqub alayhi salam yayi wasiya ga ɗansa Yusuf alayhi salam kada ya binne shi a garin Misra, ya ɗauke shi ya ainihin mai da shi kusa da ainihin kabarin wato Annabi Ishaq alayhi salam, ya je ya binne shi. Ya dufunuhu inda abi, ya binne shi wurin babansa. Fa mada bi nafsi wa dafanahu, ya ɗauke shi da kansa ya je ya binne shi. Summa ada ila Misr, Annabi Yusuf bayan nan ya dawo Misra. Wa qama ba'dahu 23 sana, bayan rasuwan mahaifinsa ya zauna shekara wato 23. Walamma tamma amrahu, yayin da lamarin sa ya cika, to sai faɗi ayan da za mu samu, rabbi qad atina minal mulki, zuwa ƙarshe. To Annabi Yusuf alayhi salam da aka zo sai yake ba babansa labari, ya kissanta masa kissan Zulaikha da labarin da ya faru har ya auri Zulaikha, da yanda lamarin sa ya kasance, da ya aka yi garin Misra suka shiga wurin Annabi Yusuf alaihissalam, har kuma ya bashi labari abin da faru da Zulaika, har ta ainihin makance ta riba duk dukiyanta, domin saboda soyayyarta ga Annabi Yusuf, duk wanda ya ambata mata sunan Yusufa sai ta bashi abin da ta mallaka. Haka ta zauna har ta ainihin komai da ta mallaka ya ƙare, ta tsufa, idon ta ya tsiyaye ya zube saboda tunani da kuka na soyayyar Annabi Yusuf alaihissalam. Wasarar juzan binta 90 sana, ta zama tsohuwa futuk yar shekara 90. Wa kana Yusuf, Annabi Yusuf kuma alaihissalam ya kasance yana hawa, wato yana fita, ainihin yana zagaye gari. To a cikin wannan hawa mutane suna ainihin wato matsatsi, ana samun gosulo matuƙar gaske. Sai da zo ta zauna gefe, ta kwala Annabi Yusuf kira, bai ji ta ba, ta ƙara kwala kira, bai ji ta ba. Ya kasance gobe sai ji kira, samiyan nidaha, sai ji kiranta filgadi fa a ainihin gobe har na kwana na uku sai ji kiranta. Sai kiran da ta yi ta ce: "Subhanallahi man akrama al-abidi bid'ati wa zalla al-muluki min hasiyati." Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya ɗaukaka bayi da biyayya wa Allah, ya kaskanta sarakuna saboda sabon Allah. Da wannan magana Annabi Yusuf ya ji ta, sai ce: "Wa yake wannan magana? Ku kamo min shi, ku kawo min shi gidana." Da dare yayi, Annabi Yusuf ya koma wurin ibadansa, sai tuna, ai da zuwa akwai wanda ta yi magana, na ce a kawo min ita gida, waye wannan? Sai a kawo ta, sai ta tambaye shi: "Ka san ni?" Sai ce: "A ban san ki ba." Sai ta ce: "Har ka manta ni yanzu? Har ka manta ni, Yusuf?" Sai ce: "Ai ban taɓa sanin ki ma, bare in manta ki." Ta ce masa: "Ai ana Zulaika, ni ce Zulaika." Annabi Yusuf ya ce: "Subhanallahi, anti Zulaika ra'sul fitina wa anti fi qaidil hayati ila al'an. Yanzu ke ce Zulaika, ainihin wacce take da ainihin wannan fitina da ta faru a baya, har yanzu kina raye?" Ta ce: "Wallahi ina raye." Qalat: "Ya Yusuf, ana hayati kullun zahabat a fi mahabbatin. Wallahi rayuwata duka ta tafi a cikin soyayyarka, saboda haka na rasa komai na rayuwata saboda soyayyarka." Sai ya ce: "Ya gulam, imshi bi hazil ajuz." Sai ya ce bawansa: "A tafi da wannan tsohuwa." Wata zakar wato ta ambata masa kullu ma zahaba, duk abin da ya tafi nata akan lamarin Annabi Yusuf alayhi salam. Ta gaya masa, tace to tana da buƙata wurin Annabi Yusuf alayhi salam. Annabi Yusuf ya ce: "Me bukatanki?" Tace bukatanta tasalullah tabaraka wa ta'ala an yarudda shababi wa jamali wa tazawwajni faqat. Tace buƙata na ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayar min da kyau na da ƙuruciya na, sannan kuma wato ka aure ni, wannan shine bukatata. Annabi Yusuf sai shiru. Annabi malaika Jibril sai zai ga Annabi Yusuf: "Allah yana gaishe ka, sannan yana gaya maka ka karɓi duk abin da Zulaika ta faɗa." Saboda haka ya mata addu'a, Allah ya ta zamanto shabba, wato budurwa kyakkyawa kyakkyawa a ainihin wato. Sannan ya aure ta, wa wajadaha azara, ya same ta budurwa, saboda ainihin ba wani namiji wanda ya taba kusantar da, har ta haifa masa yaya guda biyu da ya mace guda ɗaya. Ɗa namijin sunansa Farathimu, shi kuma namijin ɗaya namijin sunansa wato Misha. A Farasimu bi lugatihim huwa Ibrahim. A Farasimu ma'anansa da yarensu shine Ibrahim. Misha da Rahama, yara uku, wato maza biyu, mace ɗaya. Ita kuma Rahama wato ita ce wanda Annabi Ayub alayhi salam ya aura, ita ce Ramatu matar Annabi Ayub alayhi salam. Za mu samu kissanta, wato labarinta cikin Suratul Anbiya a gaba. Shi kuma Misha shine ya haifi Nun, Nun kuma shine mahaifin Annabi Yushau alaihi salam, abokin Annabi Musa, wanda suka rabi Annabi Musa lokacin da Annabi Musa da Khadir, wato Yushau. Wa kana fi jamali aya, su wannan suka zamanto aya cikin kyau, hatta anna Allah kana yubahi bihim al malaika, har Allah yana alfahari wa mala'iku da wannan. Shi ya ce haka nan kuma a wannan zamani sai yana Usman ya zamanto ajmalun nasi, shine mafi kyan mutane a cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa Ruqayya bintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadhalika, haka Ruqayya yar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ita ma haka take wurin kyawu, har ma Larabawa suna faɗa a cikin waƙansu, wato asanu zawjaini ra'al insanu Ruqayya wa baluha Usmanu, wato mafi kyan ma'aurata wanda dan adam ya gani a rayuwarsa shine Ruqayya yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma mijinta, wato mijinta Usmanu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa Ruqayyan, yana cewa inna baluki ashbaha rijalu bi jaddiki Ibrahim, kin ga mijinkin nan shi yafi kama da wato kakanki Annabi Ibrahim, kuma shi yafi kama da babanki sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yayin da Annabi Yaqub ya zo wurin Annabi Yusuf ya sauka, Annabi Yusuf sai ya sauke shi a gida, ƙayataccen gida da aka tanada wa Zulaika. Da ya sauke shi ya ga gida a ƙayace, duk abubuwan ado, sai ce la udiku, ba zan iya irin wannan ba, ijaluni arishan a jambal bait, ku sanya min bukka a gefen ɗaki yadda na saba, ka arishi fi Kana'an, kamar da nake da bukka a Kana'an, ku min bukka irin wannan, saboda haka in zauna a kai. Suka mata ainihin bukka abin da ya shafe na wato itatuwa, ainihin kema ka kema to albadiya, kamar da yadda ake bukka na mutanen ƙauye, aka masa wannan, ya zauna a cikin wannan bukkan tsawon shekara 24. Wannan shekara 24, lokacin da mutuwa ta riske shi, ya yi wasiya kan ɗansa Annabi Yusuf ya ɗauke shi ya kai shi a Sham ya binne shi. A ran da ya tafi da shi, sai zai samu ɗan uwansa wanda aka haife su tare, Isu, wanda suke yan biyu tare, shi ma ya sai ya haɗa su duka a kabari guda. Zauna bayan nan shekara, wato ya samu duk abin da ake buƙata na mulki da ilimi, komai ya zo. To sai ya gane cewa an wafatu qad qarubat, cewa wafatinsa lalle ya kusa, saboda iza tamma amru ba da nuqsani, duk abin da ya cika aka ce ma wannan lamari ya cika ya dandam, to shikenan kuma zai fara yin ƙasa ƙasa kuma, to nuqsanin abu ya wato ainihin taraqqaba zawalan, sai zama yana sauraron gushewa, domin dukkan lamari abu iza qila tamma, duk abin da aka ce ya cika, to taraqqaba zawal, duk abin da ya cika yana jiran wato karewa ne. Falihaza da'a bi hadha du'a, saboda haka yayi addu'a da wannan addu'a. Rabbi qadaitani.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Shikenan Annabi Yusuf ya ce rabbi qadaitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, Allah ka bani mulki, ka sanar da ni fassarar mafarki, ta'birur ru'ya, fatiras samawati wal ardi, Allah kai ne ka kago sammai da gasai, anta wali mutawalli musali, kai ne mai jibintar lamarina fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, tawaffani musliman, ka karɓi rayuwa na ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka riskar da ni da mutanen kirki salihai. Wato aka ce ya nemi mutuwa, shine farkon wanda ya roki mutuwa saboda shauki na haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko kuma wasu malamai suka ce a law talaba al-maut ala al-islam laysa talaba al-maut, ai ya nemi, ai talaba al-maut ala al-islam, ya nemi mutuwa ne akan musulunci, ba wai ya roki mutuwa ba ne. Saboda haka ya zama wannan addu'ar sa, falamma da hadha du'a, yayin da ya wannan tsarki ya tabbata ga Allah wanda bai ya karewa. Haka dai farkon Annabi Yusuf tun aihuwarsa da irin abubuwa da ya da shi, amma har gashi yanzu lamarin ya yi mulkin, wato ya shiga ainihin hali Na walakanci wurin yan uwa, aka jefa shi rijiya, ya fito ya zama bawa, ya yi bauta, ya wuce wannan ya zama ɗan gidan waziri Azizu Misira, yana yawo cikin Misira inda yake so. Ƙarshe zuwa da fitina na mata, aka sashi a gidan yari, har ya fito ya zama minista. Ƙarshe dai har ya zama mai mulki, shine mai mulkin Misira gaba ɗaya, sai yanda ya da su. Amma lamarin Allah, to gashi dai lamarin ya ƙare, yanzu ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka lamarin Allah yake, kowa tun kana yaro zaka rayu har ka girma, ka yi aure, ka yi gugurma, duk abin da zai faru ya faru, ƙarshe dai za a koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sarki ya tabbata ga Allah wanda mulkinsa baya karewa. Shi yasa Annabi Musa alayhi salam lokacin da ya so fita Misra, duk inda ya bi sai ya ta hayyar Musa. Annabi Musa sai ya ainihin ɗimauce, ya rasa fita hanyar fita Misra, har mala'ika Jibril zai same shi ya ce masa, ai ba za ka samu daman fita Misra ba sai ka ɗauki gawan annabi, sai ka ɗauki jussa jikin Annabi Yusuf alayhi salam ka fita da shi. Annabi Musa bai san inda aka binne Annabi Yusuf ba, sai ya tambaya, akwai wanda ya san inda aka binne Annabi Musa, Annabi Yusuf? Sai aka ce masa akwai wata tsofuwa a miya makauniya ta makance. Aka zo da ita, ta ce lallai ta sani, amma sai ka yi addu'a, inna Allah radda alayya basari, Allah ya dawo min da gani na, idan na dawo ina gani sai in nuna ma inda Yusuf yake. Saboda haka Annabi Musa ya mata addu'a, Allah ya dawo da ganin ta, sai ta je ta nuna wa Annabi Musa alayhi salam inda aka binne Annabi Yusuf. Shikenan Annabi Musa alayhi salam ya fito da shi, fan yan kashful ma hatta yablugha mahallul qabr, ya ainihin yayi ruwa har iso kabarin, fastakhrajahu, sai da Annabi Yusuf alayhi salam, wa hamalahu, ya ɗauke shi, sai ainihin aka shirar da shi zuwa ga hanya, ya je a wani qalahu ila Sham, ya je ya kai shi Sham. Lihaza sara kabar Yusuf fi Sham. Shi ya ce saboda haka kabarin Annabi Yusuf a yanzu yana Sham. Diga lokacin da aka binne Annabi Yusuf zuwa lokacin da Annabi Musa ya zo ya fitar da shi, shekara 400. A shekara 400 nan Annabi Yaqub alayhi salam ya fito da mutum 70 banu Isra'ila daga garin Kan'ana, ya zo da su Misira, mutum 70. Sai ga Annabi Yusuf da 'ya'yansa guda uku da ya samu, mutum 74 kenan, su ne banu Isra'ila lokacin a duniya gaba ɗaya. Amma a shekara 400 nan da Annabi Musa zai fita, sanda ya fita da mutane sama da miliyan 1.5, sama da mutum har sun haifa sun zama sama da mutum miliyan 1.5. Saboda haka Annabi Musa ya fita da su, ya tafi, ya fita Misira da su lokacin da ainihin kadiya na Fir'auna ta zamanto tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Na'am. Zalika.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zalika ay almaskur min amri Yusuf. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kaga ya Rasulullah, abinda muka ambata maka na labarin Annabi Yusuf tun daga farkon lamarinsa har zuwa ƙarshe, duk da ƙarshe mun yi shi a gurguje saboda mu samu mu ƙara suran gobe rufewa insha Allah. A min anba'il ghaibi, yana daga cikin labaran gaibi ne, akhbaru ma gaba anka ya Muhammad, labarin abin da ya faku gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nuhi ilaika, muke wayin sa gare ka, wa ma kunta ladaihim lada ikwatu Yusuf, ya Rasulullah baka wurin su, baka tare da su dan uwan Annabi Yusuf, iz ajma'u amrahum, yayin da suka shirya lamarin su na kaidin su, wa hum yamkurun, lokacin da suke ainihin shirya makru ga Annabi Yusuf alayhi salam, wato billintana a ce ka san kisan baka wurin. Saboda haka bayan da za ka samu wannan labari sai ta ɓangaren wayi. Wannan wayin kuma yana cikin abin da zai nuna cewa dalilai da suke nuna cewa kai annabin Allah ne, Allah ya maka wahayi waɗannan abubuwa. Wa ma kana aktharu
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
A wa ma aksarun nasi ai ahla makkata, mafi yawan mutane wato mutanen Makka, wala harasta, saboda shi kai lamarin ka Rasulullah, azizun alaihi ma antum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. To kai harisun ne dama, ko da kai kwaɗayi akan imanin su, dama lamarin ka kwaɗayi ne akan imani bi mu'minin, ba za a zamanto masu imani ba duk da kana kwaɗayi ƙwarai da gaske su zamanto sun yi imani, amma yawancin mutane kafiran Makka ba za su yi imani da kai ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
A ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, Wato wa ma tas'aluhum alayhi, wato kai baka roƙon su, baka tambayan su akan wannan alqur'ani, min ajarin ta'khudhuhu, ba wani ladar za ka karɓa a lamarin su akan abin da ya shafi wannan qur'ani da ya karanta musu. In huwa, wato ma huwa illa zikrun lil alamin, wannan qur'ani ba komai ba ne wato face zikiri ne ga talikai gaba ɗaya, ambato ne shi qur'ani. Kitabun azizun ajizal khalqa kullahu, littafi ne gagarau wanda ya gagari halitta gaba ɗaya, wanda kuma Allah ya saukar da shi kuma yake kare shi har zuwa yin tunani. Saboda haka kana karanta shi ne ba dan neman lada ba, baka tambayan su wani abu za su baka na lada na karanta alqur'ani a wurin su, kana yi ne saboda ainihin tunatarwa ga talikai. Haka nan kuma duk wanda suke riƙe da qur'ani suna yin sa ne saboda ainihin neman lada wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba don neman wani abu a wurin mutane ba. Saboda haka alul qur'ani alullahi wa khassatuhu, wanda suka riƙe alqur'ani wannan lokaci su ma mutanen Allah ne, kebantattun Allah ne, ba sa neman wani abu a wurin alqur'ani sai dai ambato ga Allah Tabaraka wa ta'ala, tunatar da talikai. Saboda haka suke riƙe da alqur'ani. Saboda haka su ma alul qur'ani su yi haƙuri, duk tsangwamar da za su yi fama da shi a wannan zamani abubuwa, to su tuna abin da ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da wannan alqur'ani. Dole ne su ma wanda suka riƙe alqur'ani dole su da abubuwan da suke haɗuwa da shi yanzu, irin abubuwan da suke faruwa daban-daban, maganganu akan abin da ya shafi ainihin makaranta alqur'ani, wato almajirai. Da saboda haka dole dama haka sai ya faru. Na'am.
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Wa ka'ayyin min ayatin, Allah Tabaraka wa ta'ala ce da yawa daga cikin ayoyi dalla ala wadaniyatillahi tabaraka wa ta'ala, wanda suke nunarwa suke shiryarwa kan kayatuwan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun fi samawati wal ardi, wanda suke cikin sammai daga sai yamurruna alaiha, na wucewa kan waɗannan ayoyi, yushahiduna, suna ganin waɗannan ayoyi, wa hum anha muridun, alhali suna kau da kai ga barin waɗannan ayoyi. La yatafakkaruna fiha, ba sa tunani akan wannan ayoyi din, saboda sun makance ga garin barin ganin waɗannan ayoyi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka suke wucewa, ba sa fahimtar komai akan waɗannan ayoyi.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم
Saboda su ba sa imani da tabaraka wa ta'ala. Ma yu'minu aktharuhum yaquluna bi annahu khaliqur Razzaq, kuma mafi yawan su ba sa imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, suke cewa wato illa wa hum, kuma fa ba sun ce da shi ne mahalicci, shi ne mahalicci, amma suna shirka ga Allah bidatil asnami, suna bauta gumaka, suna cin tarbiyyar su. Labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malaka. Saboda haka suna cewa labbaika, amsawarka, babu tarayya ga gare abokin to shi bai kai ka mallake shi bai mallaka. Wannan shi wanda suke faɗa ya zama to lamarin ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiya ko yana da kyau da ƙara lamarin ya ne. Saboda haka za mu tsaya kan wannan. Allah gobe ya ƙara sura, Allah ya da hannun mu kamar da insha Allah za a wannan addu'a wannan wuri mai albarka da ma gabatarwa masallacin Juma'a. In Allah ya kai mu, Allah ya riko da hannun mu, Allah ya bar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, dukkan bala'i da ke faruwa kasan Allah ɗauke mana alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadar azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.